Bahaushe ya ce ana maganin ƙaba kai kuma na daɗa kumbura. A yayin da wasu ke faɗin yaro da na murna don karanka ya kama zaki akan nasarar shugabannin ADC a kotun koli. Gwamnatin tarayya ta goyi bayan INEC da ta soke rajistar jam'iyyar ADC saboda saba dokokin kundin tsarin mulkin ƙasa.
Ka taɓa ganin kotun koli ta tabbatar da shugabanci, ƙaramar kotu ta fito ta ce a'a, bata yarda da wannan hukuncin ba?
Ban san me yasa muka je kotu ba, kawai suna bauna ne da kundin ka kawai su faɗi magana inda suka ga dama. Muna zuwa Federal High Court ba mu gaya mata alƙalai guda biyar ga su sun ce ba ku da jurisdiction, dan haka dole su yi watsi da wannan shari'a domin dai hukuncin kotun koli gabe yake da kowane hukunci.
Gabar da madugun Kwankwasiya ya dawo jihar Kano don ci gaba da murza zaren siyasa ƙarƙashin tarbatar dubunnan matasa. Wasu rahotanni na ƙarfafa yiwuwar ficewarsa daga jam'iyyar ADC bisa umarnin tsohon shugaba Obasanjo domin tsallakawa wata jam'iyyar da za ta haɗa tikitin takarar shugaban ƙasa tsakaninsa da Peter Obi.
Kwankwaso ba da gaske yake ba ni a gani na. Obasanjo kada i ziga shi izo ya ce lallai kai takarar shugaban kasa, in baka yi ba ko mataimakin shugaban kasa komai ma ilalace. Ina ganin idan Rabi'u yayi haka ya ci amana Arewa, ya ci amana magoya bayansa, ya ci amanar talakawan ƙasar nan.
Duk wanda ka ji ya fita wai a yanzu wai daga ADC wai saboda wai kotu, to ina so in tabbatar ma cewa yana cikin mutanen da suke wa Tinubu aiki. Ai wata kwangila za a je a ƙarasa.
Masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC a Kano sun ce Tinubu da Abba 4 plus 4 babu hamayyar takara, a yayin da sauran kujerun majalisa dole a baje ta a faifai domin ɗabbaka tsarin demokuraɗiyya.
Automatic ticket shine waɗanda suke suna kai kuma sun ba da gudunmawa kuma ana da buƙatar su ci gaba, shine ake ba su automatic ticket.
Wani ɗan gangan an kundunduno shi a yankin Kano ta Arewa wai zai zo ya gyara Sanata Barau Jibrin, wanda ya samu damammaki a baya bai a al'ummar Kano ta Arewa komai ba.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin baje haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na baje haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta nuna goyon bayanta ga wata ƙara da ake neman a soke rajistar wasu jam'iyyun siyasar Najeriya, ciki kuwa har da jam'iyyar ADC ta masu haɗaka. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a Lateef Fagbemi SAN shine ya bayyana wannan matsayi a wata takarda da aka gabatar a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja. Rahotanni sun nuna cewa ƙarar na neman a tilastawa hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta cire wasu jam'iyyun daga rajistar ta bisa zargin rashin cika ka'idojin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Daga cikin jam'iyyun da abin ya shafa akwai ADC da Accord Party da kuma Action Alliance da Action People's Party sai kuma Zenith Labour Party. A cewar ofishin babban lauyan tarayya, akwai tanadi a sashe na 225A na kundin tsarin mulkin Najeriya da ke baiwa INEC damar soke rijistar jam'iyyun da suka gaza samun wani matakin nasara a zaɓe, kamar samun kujeru ko kaso mai yawa na ƙuri'u. Fagbemi SAN ya jaddada cewa ofishinsa na da alhakin kare kundin tsarin mulkin ƙasa, don haka yana da damar goyon bayan duk wata ƙara da ke neman tabbatar da bin doka da oda. Haka kuma ya yi gargaɗin cewa ci gaba da barin jam'iyyun da ba su da tasiri a zaɓe na iya kawo cunkoso na takardun zaɓe, ɓata kuɗaɗen gwamnati da kuma kawo cikas ga ingancin gudanar da shi kansa zaɓen. Sai dai wannan mataki ya janyo muhawara tsakanin 'yan siyasa, inda wasu ɓangarorin hamayya ke zargin cewa hakan na iya zama yunkuri na takaita demokuraɗiyya, yayin da gwamnati ke cewa ana yin hakan ne bisa tanadin doka. A halin da ake ciki dai, jam'iyyar ta ADC ta yi nasara a wani ɓangare na hukuncin kotun koli sakamakon tabbatar da sahihancin shugabancin David Mark, wanda hakan ya sanya hukumar zaɓe yin mi'ara koma baya wajen dawo da sunayen su David Mark ɗin da ta cire daga shafinta a baya.
To amma a wajen wasu masana harkokin shari'a, a wannan hukunci na kotun kolifa ba nasara ce ga ADC ba. Hasali ma shi kansa abokin rigimarsa a wannan shugabanci, Nafi'u Bala Gombe, ya ce shi ne ya yi nasara, kuma ba za a gane hakan ba sai an koma gaban kotun tarayya da aka ce can ne za a yi zube ban ƙwarya ta. A lokacin da kakakin jam'iyyar ta ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa, Faisal Kabir, ya aike wa shirin Baje Haja, ya ce duk masu irin wannan tunani lissafi suke yi na molanka da rashin tsinkaye kan dalilai da suka sanya shugabancin David Mark ɗin ya kai ƙara gaban kotu.
Na farko, duk wanda suke faɗa wannan magana ba su ma san akan me muka yi ƙara ba, ba san me yasa muka je kotu ba. Kawai suna zauna ne da kundin ka kawai su faɗi magana inda suka ga dama. To mu abubuwan da suka kai mu kotu abubuwa ne guda biyu, wanda da farko lokacin da na fiye yi ƙara a kotun Federal High Court da take Abuja, aka zo aka sanar da mu cewa ga wani yana ƙarar mu, sai muka tafi Court of Appeal muka ce ita wannan ƙarar da aka yi ba ita kotu ba ta da hurumi ma ta shiga cikin abubuwan, dan haka mu a ganin mu Court of Appeal ta gaya mata cewa ba ta da hurumi a ciki. Sai Court of Appeal ta ce mana a'a, ai tunda ita ma kotun ba ta fidda me matsayin ta ba, to mu koma wajen kotun mu ji me ba ta ce. Amma sai suka sa a status quo ante bellum, wanda da shi aina suka yi amfani wajen fura sunayen mu daga hukumar zaɓe mai zaman kanta. To wannan yasa muka garzaya muka tafi kotun kolin Najeriya domin mu tambaye kotun koli, shin kotu tana da hurumi akan abubuwan da suka shafi jam'iyya? Shin wannan status quo ante bellum yana nufin a cire shugabancin David Mark a koma ADC babu shugabanci? Kuma cikin hukuncin Ubangiji da yardar Ubangiji, jiya kotun kolin Najeriya ta amince cewa babu wannan status quo ante bellum din, shirme ne, shiririta ne, kuma INEC ta bi umarnin kotu cikin dare ta canza sunaye, ta dawo da sunayen David Mark akan shugabanci. Sai magana da muka je ta jurisdiction, duka alkalai guda biyar ƙarƙashin Justice Muhammad Garba sun amince cewa kotu, duba da sahi na 83 da shari'o'i da aka yi da yawa a kotun koli, ba su da hurumi akan abin da ya shafi shugabancin jam'iyya, sai dai idan primary election ne na fidda dan takara. Dan haka har ma sun gargada alkalai da su daina shiga abubuwan da suka shafi jam'iyya. To wannan nasara ce a wajen mu, dama shi muka je tambaya kuma an gaya mana. Sai suka ce to amma ita Federal High Court din mu koma tunda bata ce komai ba aka mu ji me ba ta ce aka. To wannan babban nasara ce a wajen mu. Muna zuwa Federal High Court ba mu gaya mata alkalai guda biyar ga su sun ce ba ku da jurisdiction, dan haka dole su yi watsi da wannan shari'a, domin dai hukuncin kotun koli gabe yake da kowane hukunci.
Alhaji Faisal Kabir kenan, kakakin jam'iyyar ADC na ƙasa mai magana da harshen Hausa. To amma duk yadda aka kai da farin cikin samun wannan nasara, a bayan hukuncin kotun an yi wani zama tsakanin masu ruwa da tsaki wadda ba a ga fuskar Rabi'u Kwankwaso da Peter Obi ba. Majiyar mu ta rawaito cewa taron ya gudana ne a gidan shugaban jam'iyyar na ƙasa David Mark da ke Abuja, wanda jagororin jam'iyyar suka tattauna makomar jam'iyyar bayan hukuncin kotun koli. Rashin halartar manyan jagororin siyasar biyu ya janyo cece-kuce a cikin jam'iyyar, musamman ganin irin rawar da ake sa ran za su taka a sabon tsarin da ake ƙoƙarin kafawa na haɗaka. Sai dai wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa na ƙarfafa zargin cewa Kwankwason da Peter Obi na shirin ficewa daga ADC ne zuwa jam'iyyar NDC domin samun tikitin takarar shugabancin ƙasa bisa ga umarnin ubangidan Kwankwason, wato tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo. Daman dai tun a makonnin baya, lokacin da Peter Obi ya ziyarci Kwankwaso a Kano da kuma lokacin da Kwankwason ya sauya sheka a hukumance zuwa ADC, an ta yin raɗe-raɗin cewa yin hakan wani shiryayyen al'amari ne. Hasali ma akwai waɗanda suke ganin cewa ba yin kansa bane shi Kwankwaso, illa dai umarnin Obasanjo domin samar da tikitin takara wadda zai kawo ƙarshen mulkin Tinubu a kakar zaɓe mai zuwa. Alhaji Shehu Yusuf Kura yana cikin waɗanda suka yi wannan hasashe a can baya, a yanzu ya ce biri ya yi kama da mutum game da wannan zargi nasa, kuma da alama Kwankwason buƙatar takara ce ta kai shi ADC ba kishin ƙasa ba, wanda idan saboda wannan dalili ya fita daga ADC bai yi wa mutanen ƙasar adalci ba.
Look, ko da ma yanzu David Mark ya zama shugaban jam'iyyar ADC, har yanzu tsuguna tashi bata kare ba a cikin jam'iyyar. Misali zan gaya maka. A cikin jam'iyyar rarrabuwar kawunan shugabanninta gigganta ya yi kamarin da ba za ta iya kai bantanta ba. Misali, yanzu da Peter Obi da Rabiu Kwankwaso a ƙarƙashin jagorancin shugaba Obasanjo sun fanɗare, sun ce ba su yadda ba, dole ko a ba su takara ko su fita, kuma har sun fara ɗaukan matakan fita. Mutanen Peter Obi sun ce in dai bai samu takara ba za su fita. Mutanen Kwankwaso sun ɗafe, sun yi kale da mutanen Obi, sun ce in dai har Ya fita, su ma za su fita. Sannan kuma akwai shari'u wajen guda biyu da ke kotun tarayya ta Abuja wanda har yanzu ba a warware waɗannan maganganu ba. Amma babban tashin hankalin shine, dama ni ina zargi, wannan zargi nake yi, cewa yawancin mutanen nan ba su shiga cikin jam'iyyar ADC domin su kawo gyara ba a ƙasar nan, sun shiga ne domin biyan buƙatar kansu. Don haka in ba su samu ba za su fita. Kuma wannan gashi biri ya yi kama da mutum, domin ga mutanen Rabiu sun je sun haɗa ƙungiya da mutanen Obi, suna kiranta Oke, kuma suna kartar ƙasa cewa in ba a ba su abin da suke so ba za su fita. Ba wannan a cikinsu, ko Rabiun ko Obin ko Atikun ko mawa yake maganar matsalar rayuwa da take addaba talaka a ƙasar nan. Har yanzu ba su yi magana akan me za su yi akan farashin man fetur ba, ba su yi magana akan tsaro ba, ba su yi magana akan yunwa ba, ba su yi magana akan dokar haraji ba, ba su yi magana akan sojojin ƙasashen waje da aka girke mana a ƙasar nan ba. Matsaloli ga su nan katutu, amma ba wanda yake maganar su sai dai wa zai zama shugaban ƙasa a tsakaninsu. To kada mu yi abin da aka yi a 2015, a tafi inna rududu a shiga jam'iyyar ADC kuma ya zamanto a zo ana gara Tinubu da ADC nan. Saboda haka ne Kwankwaso ba da gaske yake ba ni a gani na. Shi yana da mutane, ya kamata ya tsaya ya yi abin da Aminu Kano ya yi. Lokacin da aka yi zaɓe, Aminu Kano ya ci jihohi biyu, bai yi fishi ba, ya tsaya irin na jam'iyyarsa. Har bayan mutuwarsa jam'iyyarsa ta PRP ta ci zaɓe a Kano. To Rabiu ya daina hankurin Obasanjo, kada ya ziga shi izo ya ce lallai kai takarar shugaban ƙasa, in baka yi ba ko mataimakin shugaban ƙasa komai ma ilalace. Ina ganin idan Rabiu ya yi haka ya ci amana Arewa, ya ci amanar magoya bayansa, ya ci amanar talakawan ƙasar nan.
Alhaji Shehu Yusuf Kura kenan, jigon siyasa a yankin arewacin Najeriya. Sai dai a wajen hadiman gidan siyasar Wazirin Adamawa irin su Sharfaddin Kantin Kwari, lokacin tattaunawarsa da Siyasar Mu TV kenan, ya ce duk wanda kaga ya fita daga ADC a yanzu, to daman yana cikin masu yi wa Tinubu aiki ta ƙarƙashin ƙasa.
Duk wanda ka ji ya fita wai a yanzu wai daga ADC wai saboda wai kotu, to ina so in tabbatar ma cewa yana cikin mutanen da suke wa Tinubu aiki. Babu jam'iyya guda ɗaya a Najeriya da za ka je ka ɗauka ka ce ba ta da kes, babu ita. APC ce kawai suka ɗauke ta saboda jam'iyyar gwamnati ce, sun sahale mata yadda ta ga dama haka za ta duk abin da ta yi shine daidai. Kuma ina so in tabbatarwa da mutane abin da Asiwaju yake buƙata shine baya son ya shiga zaɓe da jam'iyyu. To wannan gungun shugabannin da suke cikin jam'iyyar ADC sun fi ƙarfin alatsa su, sun fi ƙarfin a ce ba za su shiga takara da jam'iyyar APC ba. Ba shi da wata damuwa, ba shi da wata masifa yau a ce ga su mai girma Atiku Abubakar, su Amaechi, su El-Rufa'i, su waye duka ga su a wannan tsarin. Don wani kaji ya ce ya fita daga gefe, ai wata kwangila za a je a ƙarasa.
Kana so ka ce kenan akwai wasu da suke cikin jam'iyyar ADC ɗin nan amma kuma gwamnatin Tinubu take wa aiki a yanzu yana kuke?
Wallahi akwai wani Tinubu suke wa aiki, kuma yanzu gashi wani ya ce ya fara fita. Ai ka gane akwai abin hankali, akwai abin da ƙwaƙwalwa za ta ɗauka. Shin ita kanta jam'iyyar da zaka koma babu kota a ciki? To kaga wannan shi ya nuna cewa kenan an ce su shiga, an sahale musu su shiga.
Lokaci zargi da cewar suna yi wa shi Tinubu aiki a cikin jam'iyyar ADC.
To lokaci zai fito, mutane za su tabbatar. Lokaci zai yi kuma za ka gansu ɗaya bayan ɗaya. Don ni ina so in dai ka gamsu cewa za ka zo kai aiki wanda talaka zai amfana, kuma a zo a kada wannan gwamnatin, dole ka zo ka bi tawagar al'umma da suka yadda cewa a zo a kawo canji. Amma daga sanda ka koma gefe kai ka ce za ka yi wani abu saboda wai a matsayin a karan kanka, ba wanda ya isa ya ware shi a karan kansa ya ce yana son ya nasara, babu shi. Wannan kawai ina so in ja hankalin al'umma da matasanmu, muna so mu mun yadda cewa tsarin da muke tsari ne da zai taimaki al'umma. Banda mai girma Atiku Abubakar ya jajirce ya yi wannan haɗakar ta tabbata. A yanzu maganar da ake da babu wata jam'iyyar adawa a Najeriya. Ina jin mutane suna ta cewa wai an haƙa rami, an haƙa rami. Ka taɓa ganin kotun koli ta tabbatar da shugabanci, ƙaramar kotu ta fito ta ce a'a ba ta yadda da wannan hukuncin ba? Ai zancen ka ce wai in an koma can za a rushe ADC lokacin da kaza da kaza, a wuto haka Tinubu ya gaya ma kenan in an je ga hukuncin da za a yi. Don haka mu muna so mu gaya wa mutane cewa su kwantar da hankalinsu, wannan tsari shine tsari na gaskiya, kuma wannan babu wata kotu da kotun koli za ta yi hukunci akan abu ta ce ba ta yadda da shi ba, babu ita.
Matashi Sharfaddin Kantin Kwari kenan, hadimin Wazirin Adamawa a kafafen yaɗa labarai. Tuni dai madugun Kwankwasiyyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya dawo jihar Kano daga bulaguran da ya yi, wadda dubunnan matasa suka tarbe shi a kasuwanni zuwa fadar siyasar aƙida ta Miller Road. Shin ko lissafin zai ɓulle wa Madugu? Lokaci aka ce alƙali, wanda gabanin haka fatan da mabiya Kwankwasiyyar ke yi wa gwamnatin APC da dukkanin ahalinta ta fuskar mulki kullum suna jaddada jumlar falle ɗaya, wato dai gwamnatin APC zango ɗaya za ta yi a kawar da ita daga gadon mulki. To amma a cikin wani motsi da ke zama martani ga masu irin wannan tunani, tuni masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC a jihar Kano suka tabbatar tare da jaddada goyon bayansu ga mulkin Jagaban da Abba Gida-Gida, tare kuma da sahale musu zangon mulki na biyu ba tare da hamayya ba, wato automatic ticket. A yayin taron na masu ruwa da tsaki, tsohon shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma tsohon gwamnan Kano Ganduje ya miƙa wa gwamna Abba fom na takara a zango na biyu, wadda dukkaninsu ba su gushe ba sai da suka tabbatar da cewa sauran kujeru, musamman na majalisun dokoki, dole ne a yi dimokuraɗiyya don fita haƙƙin waɗanda suke nema.
Automatic ticket shine waɗanda suke suna kai kuma sun ba da gudunmawa kuma ana da buƙatar su ci gaba, shine ake ba su automatic ticket domin su je su ƙara wa'adi na biyu, su ba ma wasu kuma su masu je su. Amma saboda irin wato bunƙasa irin ta APC da ganin yadda mutane manya-manya masu daraja suke da sha'awa su fito su ba da gudunmawa, shi yasa aka tsaya aka ci a tsaye da maganar automatic ticket, amma a tabbatar da cewa an yi wannan consensus yadda yake mutane za su samu wato kwanciyar hankali. So da haka dukkan muna so dukkan 'yan takararmu ya zamanto sun fito ta hanyar consensus, sai dai abin ya gagar kamar yadda muka ce, kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa, to ba za mu dawo mu zauna mu tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata.
Excellency gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf. Sai dai kuma a ɓangare guda, duk cikin sha'anin jam'iyyar ta APC da jagororinta, mun karɓi bakuncin Musa Muhammad Gwagwarandan daga yankin Kano ta Kudu, yana mai fayyace dalilai da suka sanya suke goyon bayan sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin Maliya.
Duk da kasancewa mu 'yan Kano ta Kudu, ba za mu bari a barar da alkhairan da Sanata Barau Jibrin yake kawowa yankin Kano ta Arewa ba. Irin wannan alkhairai da Sanata Barau Jibrin yake kawowa a yankin Kano ta Arewa fa shi muka kalla a yankin mu na Kano ta Kudu, muka canja Sanata Kabiru Ibrahim Gaya, muka kawo Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila. Domin Sanata Barau Jibrin ɗin nan ya kawo alkhairai kala-kala a yankin Kano ta Arewa wanda ba su musulta a ƙanƙanin lokaci ba. Ya kawo tituna, ya kawo makarantu, ya gyara harkar lafiya, ya gyara harkar ilimi, ya gyara makarantun sakandare, ya ɗebi 'ya'yan talakawa aiki, ya ɗebi 'ya'yan talakawa ya ba su scholarship a ƙasashen duniya da ma cikin gida. Saboda haka Sanata Barau Jibrin mu dai muna tare da shi kuma muna masa fatan alheri. Sanata Barau Jibrin fa ba mutum ba ne wanda zaka zo ka dinga sabotaging ɗinsa ba. Sanata Barau Jibrin Allah yana tare da shi, Allah ne yake tare masa faɗa. Domin ko akwai wani mutum, wani ɗan gangan, an kundunduno shi a yankin Kano ta Arewa, wai zai zo ya gyara Sanata Barau Jibrin, wanda ya samu damammaki a baya bai a al'ummar Kano ta Arewa komai ba. Ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya zo ya yi deputy gwamna, a baya bayan nan ya yi minista. Ka tambaye shi me ya kawo yankin Kano ta Arewa, bai kawo komai ba. To sai da haka Sanata Barau Jibrin ya samu dama a Abuja, ya ɗebi al'ummar jihar Kano, ba ma mutanen Kano ta Arewa kaɗai ba, ya ɗebi su ayyuka daban-daban, an zuba su a gurabe suna samun alhairai. Saboda haka Sanata Barau Jibrin mutum ne wanda arewacin Najeriya take alfahari da shi, jihar Kano take alfahari da shi, yankin sa na Kano ta Arewa take alfahari da shi. Yanzu fa wani sanata ne daga jihar Zamfara ya tsallako jihar Kano yake so ya siya taɗa Sanata Barau Jibrin, domin wai Sanata Barau Jibrin wai shine barazanarsa, bai da buƙatar Sanata Barau Jibrin ya koma majalisa. Gadan Sanata Barau Jibrin ya koma majalisa zai zama Senate president, shi kuma ba zai iya zama Senate president ba. Shi fa ya fa nemi Senate president ɗin nan a baya an kada shi. Saboda haka Sanata Barau Jibrin muna masa fatan alheri, shine zai koma majalisa da izinin Allah kuma zai zama Senate president insha Allah.
Matashi Musa Muhammad Gwagwarandan kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano. Shi kuwa Ali Mai Salula, shugaban ƙungiyar matasan Ungwaggo da Minjibir ta Naziri Youth Organization, yana ci gaba da tsokaci ne kan dalilan da suka sanya suke goyon bayan Honorable Naziru Alhassan Bacirawa ya fito takarar majalisar tarayya a wannan yanki cikin jam'iyyar APC.
Dan jarida, idan ka ɗauko ƙaramar hukumar Bichi, irin kabakin alkhairin da ta samu daga lokacin da take samun 'yan majalisar tarayyanta da irin mu 'yan majalisar tarayyar da muka samu a cikin ƙaramar hukumar Ungogo da Minjibir, za ka ga mu ci baya muka samu da Ungogo da Fage da Dala da Minjibir, duka muna da buda da Nasarawa fa. Mu muna cikin birni fa. Yanzu ka ɗauko wayewa ɗan siyasar Bichi da na Ungogo ka zo ka haɗa, ai ka san sun fi mu wayewa, saboda sun jajirce, sun zaɓi mutumin kirki wanda ya wayar da su a cikin harkar siyasa. Akwati akwati fa yake ta ma al'ummarsa. Shi sa muke cewa wannan bawan Allah da zai zo yanzu, Alhaji Naziru, zai taimaki mutane. Abba the first kuma Ungogo of the all shine abin da muke so.
Kada fa a ce lamarin wakilcin nan kuna yi masa hangen dala abubuwan da
Ai sa muka kafa wannan ƙungiya domin mu taimaka masa. Kowane ward mu bi mu samo masa mutanen da za su kai abin da aka ba su ya kai ga al'umma. Shine dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya, don mu tabbatar da cewa na ƙasa ya samu, mai neman lafiya ya samu, mai neman makaranta ya samu, mai neman ɗauki a harkar kasuwa ya samu, mai neman ɗauki a dukkan fannin da ya kamata a taimaki mutane. Shine dalilin da ya sa muka kafa wannan ƙungiya ta gaba Ungogo da Minjibir gaba ɗaya. Muka ce to wannan ƙungiya ta Naziru Youth Organization gaba ɗaya Ungogo da Minjibir, kowane ward muna da shugabanci, kowane ward muna da wakilai waɗanda za su zo su tabbatar da cewa wannan abun in Allah ya sa an kai ga gaci, kowa sai ya samu wannan kabakin arziki. In ka lura, tun da bawan Allah nan ya fito haske ne. Kaga yan Kwankwasiya suna yin sa, NPDP suna yin sa, NNPP suna yin sa. Mu jam'iyyar mu APC gaba ɗaya muna tare da mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, muna tare da Honorable Nazir Abdullahi Alhassan, muna tare da shugabancin jam'iyya na kowane ɓangare. Mu wannan ƙungiya shine dalilin da ya sa muka ce maka kowa in Allah yadda sai a kabakin alkhairi ya je masa.
Matashi Ali Mai Salula kenan, shugaban ƙungiyar Naziri Youth Organization a yankin Minjibir da Ungogo. Haka ma lamarin yake ga Honorable Shitu Marafa Gaya, mai neman takarar kujerar majalisar tarayya Gaya Ajin Gida Albasu, wadda yake fayyace gaskiyar jita-jitar da aka fara yadawa kan cewa wai ya janye wa wani wannan takara cikin jam'iyyar APC.
A ina sanar da al'umma muna nan muna takara. Daman takara ba ta mace, ta al'umma ce. Wanda alfarmin manzan Allah, mu ne 'yan takara, mu ne kuma za mu ci zaɓe. A wata propaganda, wata yaɗa jita-jita, muna sanar da al'umma duk su fita daga ita. Muna nan muna takarar mu, ko ba mu janye wa kowa ba, ko ba mu janye daga takara ba. Insha Allah za mu yi takara kuma za mu yi nasara. Daman takara al'umma ne suka ce mu fito mu yi ta, da haka muna yi don al'umma ko muna yi don mu taimaki al'umma, kuma kowa ya san irin taimakon da muke kawo karamar hukumar mu. Haka idan mun yi nasara za mu ci gaba da ba da sama da abin da ake tsammani. Kuma an kalli 'yan takakari, ba wanda ya fi mu cancanta da dacewa da wannan takara sama da mu. Kuma muna nan muna takara. Ko yau aka ba da izini a je a sai fam, to za mu je mu siya. Kuma zaman yadda da shugabanci, muna tare da shugabanci, muna tare da dukkan mutane, kuma ba wanda ya mana magana ta cewa an zo kadamin maslaha. Kuma muna tabbatar amma an zo maslaha ma mu za a bawa. Allah ka ba mu nasara, Allah ka tabbatar da alheri a jihar mu da ƙasar mu da ƙauyuka da garurukan mu. Allah ka ba mu nasara.
Honorable Shitu Marafa Gaya kenan, mai neman takarar majalisar tarayya a yankin Gaya Ajin Gida Albasu cikin jam'iyyar APC. Kafin mu naɗe tabarmar shirin, bari mu leƙa jihar Jigawa, wadda muka sake karɓar bakuncin sarkin yaƙi Magaji Dogo Ɗan Umaru, yana fayyace nagartar Matawallen Kazaure Honorable Bashir Adamu Jumbo, cewar ya cancanta da zama ɗan takarar gwamna a jam'iyyar ADC, domin a ganinsa babu wanda yake da nagarta irin tasa a siyasance.
Yaya mutum zai ɗauko jam'iyya a lokacin da kowa ya ƙita, aka mara hasada, aka ce aka musu turin je ka mutu a PDP, aka yi musu baƙin ciki, aka yi musu mugunta? Babu yadda za a yi Sule Lamido ka ɗauki irin su Bashir Jimbo ka wurgar, ka ce siyasar ka za ta yi kyau a jihar ka. Bashir Jimbo ya kai matsayin da kimar da gogewar da kai ko Tambuwal, gwamnan Sakkwato wanda ya bari yanzu yake sanata, Allah sa ya ga wannan program ɗin nawa da yake mana karambani a jihar Jigawa, ai ya san Matawalle ya yi mai abin da har Allah ya naɗe ƙasa babu ɗan da zai mai.
Wallahi akan Bashir za mu iya ɓata da kowa. Mun ja layi yanzu, muna gaya Tambuwal, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan ya sake ya sa mana nukusu akan Bashir, akan kowace jam'iyya da za a ɗauko. Mu yanzu Bashir mu shi ne jagoran siyasar mu a rayuwa ma gaba ɗaya. In ya ɗauko alade ya ce ku zo ku bi siyasa aladen nan, wallahi tallahi Wallahi sai mun yi ta.
A Jigawa. To ai da an haka ne ya ɗauko wata sabuwar jam'iyyar da kansa man, ba jam'iyyar ADC da ake ganin Ce gaba ɗaya.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kana ina muka ɗauko SDP, ya kaga capacity ɗin mu? Ai kai ɗan jarida ne gogagge wanda ka ƙware har ka fara yanzu kai gidan kanka, ka san komai, ka san abin da Bashir ya yi.
Yanzu idan za a bar shi a matsayin shine ɗan takarar ma, a ce babu hamayya, kana ganin yana da capacity?
Na rantse da Allah.
Zai iya kada gwamnati?
Ai Bashir na al'umma jihar Jigawa ne, ba ɗan PDP ba, ba ɗan ADC ba, ba ɗan NNPP ba, ba ɗan APC ba.
Amma lalaka ce a kan harkar siyasa da kaɗa ƙuri'a, ana ganin ai sai an baje ta a baibai tukun.
Kamar yaya? Ai mun taɓa yi.
Yanzu zai iya kaɗa gwamnati?
Mun ɗauko SDP, tambayi yadda muka yi da mai gidanmu.
A'a, to ai zamanin baya Yanzu fa zamanin malam ne fa, an ce 4 plus 4 ɗan.
Tambayi yadda muka yi da mai gidanmu. Popular falle daidai, saboda da malam ai ya riga ya yi arwalla da gwiwa, kaga sallah ko ya yi ta sallar to a bar tambaya ce. Ai dan modi ai ya riga ya baro cin siyasarsa tun da ya yadda mai gidansa, mai jama'a, mai capacity, kuma mutumin da ya san waye me ake nufi da siyasa, ya yadda Badaru, ai ya haƙuri, ƙara ma ya haƙura kan ma ya jayayya, ya miƙa wa Matawalle a huta. Kuma wanda duk yake cewa Matawalle bai cancanta ba saboda ko bai da kuɗi ko bai da, Allah shine kuɗin Matawalle, Allah shine damar Matawalle, Allah shine yaddan Matawalle. Matawalle kuma na Allah ne, na al'umma jihar Jigawa ne, domin kowa yana yin sa.
Sarkin yaƙi Magaji Dogo ɗan Umar kenan, jigon siyasa a Jigawa. Ban sauraro, duka-duka iya abin da ya sauwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awwal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminu Yahaya Tudun Wada, Ibrahim Ishaq ɗan Uwarano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.